Diwani littafi ne na Shehu Ibrahim Inyas wanda yake magana akan tantagaryar soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Littafi ne da mabiya ɗariƙar Tijjaniya ke alfahari da shi a ko'ina cikin faɗin duniya. Ganin haka ne sai da Hafsa Inyas ta ƙirƙiri wannan karatun diwani daga shekara zuwa shekara a garin Kusa da ke gabacin jihar Damagaram. Karatun diwani na wannan shekarar ya samu halartar da dama daga cikin 'ya'yan Shehu Ibrahim Inyas waɗanda suka yi tattaki tun daga ƙasar Senegal da kuma almajiran Shehu Abdulrazaki har ma da masoya waɗanda suka fito daga ƙasashe daban-daban. To ko menene manufar karanta wannan littafi? Sheikh Malam Maniru na zama ɗaya daga cikin jagorori na kwamitin shirya wannan karatun diwani.
Wannan littafi ne na Shehu Ibrahim wanda ya yabi manzo Allah da shi, wanda ake ce mai diwani. To saboda haka ake kira duka da nan Nijar da Najeriya duka suna halartawa a zo a yi wannan. Kamar shekara 10 ana yi, to amma bara ba a samu ba saboda wannan musiba ta rishin lahiyar nan da ta zo, ba samu aka yi ba. To amma yanzu shine Allah ya kaddara ake wannan saboda a ƙarfafa soyayya maza da mata. Kana kallo mutanen Najeriya yadda aka zo ake wannan karatu saboda haɗuwar kai na al'umma da mutanen Tijjaniya da musulmi duka baki ɗaya.
Ko baya ga karatun diwanin, a ƙarshen taron dai akan yi addu'o'i ne na samun zaman lafiya da kuma kwanciyar hankali a dukkanin faɗin ƙasa baki ɗaya. Ganin haka ne ma ministan da ke kula da tsara yankuna da kuma ci gaban karkara, wato Mamman Ibrahim Muhammad, ya bayyana mahimmancin wannan karatun diwani.
Taro ne wanda 'yan uwa musulmi gabaki ɗaya suka taru don su yabi Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma daga baya su zamna su yi addu'a, Allah ya ba mu damana mai albarka, Allah ya ba mu zaman lafiya. Taro ne wanda 'yan uwa musulmi daga ko'ina cikin Nijar suka fito, har da ma makwabtanmu kamar su Najeriya da Chad da sauran ƙasashe sun zo su mu zo mu zamna tare da su mu yi yaba Annabi sallallahu alaihi wasallama.
Su ma dai 'ya'yan Sheikh Ibrahim Inyas waɗanda suka yi tattaki tun daga ƙasar Senegal domin halartar wannan karatun diwani na garin Kusa sun miƙa godiyarsu ga dukkanin al'ummar musulmi da suka halarci wannan gari, ta bakin Rahmatullahi Sheikh Ibrahim Inyas.
Muna farin ciki da wannan gayya mai albarka wanda aka yi taro a nan garin Kusa na ƙasar Niger. Na farko muna gode wa Sheikh Abdulrazak wanda ya zama sababinmu da muka zo nan Kusa. Muna gode mishi, baya nan, amma duk inda yake mun san cewa yana tare da masoyin shi Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, yana jin daɗi wannan taron da aka yi. Shine sababin da ya kawo mu nan garin.
A nashi waje, Muhammadu Manzo Arzik, wanda ya tattaki tun daga jihar Kano ta tarayyar Najeriya, ya bayyana inda wannan karatun diwani na garin Kusa ya samo asali.
Wannan diwani an fara shi kusan shekara 10 kenan a cikin gida, kuma mu alhamdulillah mutanen Arzai daga Kano mu ne farkon wanda muka assasa wannan karatu. Muna ziyara tun zamanin shehi da ransa, to wata ran sai muka tsaya da daddare muka ga cewa me za mu yi ne in mun zo gurin muna kasa bacci. To kawai sai muka dan fara diwani. A lokacin muka yi diwani ma guda biyu, izifi biyu kawai muka yi na diwani. To shikenan sai muka ce insha Allah duk shekara wannan ya zama sunnar mu a cikin kira na Sayyada radiyallahu anha, duk shekara a bayan sallah za a zo wannan guri a yi wannan taro mai albarka.
A kowace shekara dai akan gudanar da wannan babban taro na karatun diwani a garin na Kusa a kowace juma'ar farko ta bayan sallar layya. Kamar kowace shekara, a wannan shekarar ma dai karatun na diwani na wannan shekarar ya kammala ne tare da yi wa ƙasa addu'o'i na samun zaman lafiya da kuma kwanciyar hankali baki ɗaya.
Gaishe ka ya ci kakar alƙibla alƙaula ke sashe.